Qur'ani shi ya gaji ga Fatiha tun da aka haife ka kake karanta Fatiha. Amma yanzu in za a samu wani gwanin Qur'ani ya tsaya ya rero Fatiha, yaro ƙarami kaji yana jero ta, sai ka gama hankalinka ya koma wurin kana sauraren shi. Amma a zanna ma ana tilawa, a ɗauko a rero ana karantawa, sai Qur'ani. Shi kowane fanni ka ɗauka ya ishe ka rayuwa ka zama babban malami mai bada ilimi. A batta ka ɗauka kai hadda kawai ka ɗauka ta ƙur'ani da sanin harji guda kaza su kaza ne, wuri kaza suka yi kaza, su kaza suka yi kaza, wannan kaɗai ya ishe ka malanta. Duk duniya za a kalle ka a ce Alaramma ne, kana da mutunci, kana da daraja, kana da kima. To a batta ma Allah bai baka hadda shi ba, amma ka san fassara duk ayar da aka kawo, ka san fassara ta, ka zauna ka riƙa yin tafsiri. To wannan kaɗai ya ishe ka zaman cewa kai malami ne. Wannan fannin kaɗai ka ɗauke shi. A batta kai baka da cikakken baki da zaka iya rubuta Qur'ani, kuma baka da fasara, amma Allah ya baka zunzurutun tilawa, duk inda za a yi musaffa ka je ka kama ba magana bacewa. Wannan kaɗai ya ishe ka zama malami ne. Ina fata an gane. A batta kai ka haddace Qur'ani ba musaffa kake ba, kawai baki kake ja, duk inda za a yi wa'azi zaka je ka ja baki, baka shakkun ko ina. Wannan jan bakin kaɗai ya ishe ka malanta, kai malami ne, duk duniya ba mai musawa. Ina fata an gane. Sannan a batta kai in ka buɗe baki kai murya, Allah bai ma zaƙin murya ba, Allah bai ma fassara ba. A batta kai darasu kawai kake yi, in ka zanna za ka yi darasu, duk allon da aka kawo za ka ce a yanka wannan, wannan a raba shi. Wannan kaɗai ya ishe ka zama malanta. Gaya mani wani littafi ke da wannan mu'jizai. Shi yasa ya gaya maka Allahu nazzala ahsanal hadisi kitaban mutashabihan masaniya.